Bai yiwuwa in ɗauki waya ta kowane network da muke da shi a Najeriya in saurari ɗan ta'adda mu yi ciniki, gashi yana magana hankali kwance, mu yi cinikin ɗan uwana in ba shi naira miliyan 10, in ya ga dama ya kashe, in ya ga dama ya sako shi, in ya ga dama ya anshe su ce sai an ba da wani abu. Ina gudun kada a wuce haka. Idan aka wuce haka, za ka iske al'umma idan sun ka zaburo, to an samu matsala. Saboda me? Jami'an tsaro na nan na aiki akan mutane. Duk wanda ake son su ana kamo shi, duk wanda ake son sai a wuce garin su Turji a tai garin su a kamo shi a taho da shi. A matsayina shugaban dimokuraɗiyya na jihar Kebbi, ina son al'ummanmu su fahimci cewa haƙƙin tsaro kada su ɗauka su ɗora ma gwamna ɗaya, ko kada 'yan adawa su ruɗar da su, su rikita su, su nuna musu cewa gwamna ko gwamnatin jiha ita ke da haƙƙin tsaro. A'a, abinda gwamnatin jiha da gwamna suke da haƙƙi kun ganin ma ido.
Sabuwar murya, ku biyo mu ku sha kallo.
Sunana Shehu Isa S. Kudu, shugaban dimokuraɗiyya na jihar Kebbi, kuma mai fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Hakikanin gaskiya, matsalar rashin tsaro ta kai inda ta kai a nan arewacin Najeriya. Da mai ji da mai gani da yaro da babba da ma wanda aka ba labari daga ko'ina yake ya san matsalar tsaro a arewacin Najeriya ta kai inda ta kai, ta kai inna naha, har mai rai ya rasa yadda zai kwatanta ta. Har ta kicime ta kai bagiren ruɗusuwa da ruɗu ya sa har zarge-zarge ya shiga tsakankanin al'umma. Yalla tsakankaninmu da shugabanni, yalla tsakankaninmu da kanmu, yalla tsakankaninmu da 'yan siyasa. Duka an bi abin an barkata. Kullum muna tunani yaya za a yi mu kai ƙarshen matsalar tsaro. Sai ka iske kuma ga wasu abubuwa na tusgowa waɗanda sun kai rashin tsaro matsala, waɗanda da muke dubin da mun magance su, da za mu magance matsalar rashin tsaro. To, la tu'addun in ba su mun ka magance ba, ba za mu iya magance matsalar tsaro ba. Bari in baka misalin su. Siyasantar da tsaron da kaka jin ana cewa ai bala'i ne. Ai ba ƙaramin bala'i ba ne a siyasantar da tsaro. Wato da an siyasantar da shi, shikenan babu ran da za a gane kan tsaro. Da masu tsaron, da masu ƙoƙarin, da masu gaba ɗaya harkar tsaro za ta lalace kuma a kasa yi mata. Misali guda na farko da nake so in baka, 'yan siyasa da siyasantar da siyasa, musamman a nan jihar mu da muke magana a kai, za ka iske a mu al'ummar jiha, shin ban mu ko san me a tsaro ba, wa adda haƙƙin tsaro. Muna fama da matsalar tsaro, muna wayyo ya za mu yi shugabanmu ko gwamnanmu, ƙaƙana za a yi mu kama mishi da addu'a da aiki domin a ga ƙarshen wanga al'amari. Sannan mu gode mishi bisa gwargwadon iya ƙoƙarin da ya kai mana. To amma sai ka iske a cikin haka 'yan siyasa ko 'yan adawa ko yaren 'yan siyasa ko yaren 'yan adawa ko masu buƙata da shugabanci sun shigo ciki sun ruɗar da al'ummanmu ta zarge-zarge. Yanzu a nan jihar Kebbi, yanzu misali gwamnanmu duk matakin da aka ɗauka na tsaro ya ɗauka. In koma maka baya, duk matakin da aka ɗauka na tsaro ya ɗauka, ya ba ma'aikata kuɗi, abinci, kayan aiki, gwargwado motoci na yaƙi da nami da nami, duka gaban idonmu aka yin shi. Sannan kowa ya san da haka. Shin baya gare shi me aka son gwamna shi? Son aka kuma gwamna shi ɗau bindiga kuma ya shiga daji? Sannan wanga yaƙi, yaƙin sunkuru na 'yan ta'adda kai mana. To amma abin mamaki, lokacin da aka ji har a wani wuri, sai ka iske 'yan siyasa, 'yan adawa, masu mulki, sai ka sun yo ca suna kiran ai gwamnati ta kuma alhali ba gwamna ke da haƙƙin tsaro ba.
Yana da rawar da yake takawa gwargwado here and there, kuma ya yi. Ya kamata a ce mutane sun sani cewa haƙƙin tsaro na gwamnatin tarayya ne, haƙƙin tsaro na shugaban ƙasa na. Ma'aikatan gar kuka gani tare da gwamna, ma'aikatan shugaban ƙasa na, ma'aikatan gwamnatin tarayya ne. Abinda duk an ka ba su oda, shi abinda suka aikatawa, amma an haɗa su aiki da gwamna, amma sai abinda sama gare su sun ka ci. Kuma kuna ji gwamnoni na kuka akan haka, kuna ji gwamnoni na complain akan haka, waɗanda adda ilimi kuma su sun san haka. To amma suka iske 'yan siyasa, 'yan adawa, masu shugabanci sun taho sun ɗauko maganganu da zarge-zarge sun laɓa ma gwamnoni: gwamna bai yi kaza ba, gwamna ya bari a yi, gwamna shi har gabaki ɗaya. Sun ɗauke hankalin mutanenmu daga tunanin gwamnatin tarayya ita ke da haƙƙin tsaro, sun ɗauka su a zama gwamnoni, sun ja ma gwamnoni ko bakin jini ko ƙiyayya ga mutanensu ko abin zarge, alhali gwamnonin ba su ji ba su gani ba. To wannan yana ɗaya daga cikin matsala wadda nake gaya maka cewa ta yi rashin tsaro bala'i, saboda rashin tsaro idan ka kamo kun ka kamo an haka kamo ana kai ƙarshe ne. Amma with this zarge-zarge da 'yan adawa ka tuwa da shi, babu ran da za a ko gane who is who, babu ran da za a gane gaskiyar lamarin. Da haka za a yi ta fama a rikice a rakwaɓe. Su 'yan ta'adda kullum daɗi suka ji, sun fahimci mata ba su ko fahimci yadda al'amarin suka, sai su rinka zuwa suna cin karensu babu babbaka. Saboda haka, a matsayina shugaban dimokuraɗiyya na jihar Kebbi, ina son al'ummanmu su fahimci cewa haƙƙin tsaro kada su ɗauka su ɗora ma gwamna ɗaya, ko kada 'yan adawa su ruɗar da su, su rikita su, su nuna musu cewa gwamna ko gwamnatin jiha ita ke da haƙƙin tsaro. A'a, abinda gwamnatin jiha da gwamna suke da haƙƙi kun ganin ma ido, gwamna ya yi, gwamnatin jiha ta yi, sannan da wasu al'ummara ko kuma wasu al'umma sun kama duka an yi. Muna gani idan dai kayan yaƙin gana faɗa da ta'addanci gwamna ya bashe su, wallahi gaba gare mu ba ɗai ba, ba biyu ba, ya shirya da jami'an tsaro, kowane nau'i na jami'an tsaro, ya tattauna da su, ya zauna da su, ya sallame su, ya ba su bukatotinsu abin da za su fuskanci ta'adda, fuskantar ta'adda. Shi ma gaba gare mu an kai. Gwamna ya gayyaci masu haƙƙi da tsaro a jihar daga gwamnatin tarayya. Babu abin da bai yi ba don ganin cewa an kai ƙarshen matsalar tsaro. To duk wanga abu bai yi ba, idan aka samu matsala, kamar yadda nace suna mana yaƙin sunkuru, aka samu matsala ta kashi ko ta'addanci ko ta sace mutane, sai kaga an mance da masu haƙƙi, an dawo ma gwamna da gwamnatin jiha. To shine abin da muke kira, ya kamata mutanenmu su ilmantu, hankalinsu ya basu, su yi ta batun 'yan adawa da masu son mulki da wuri-wuri da masu ja in ja duk madafun iko.